اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala matakin farko da ya sake haɗa mu a wannan gari mai albarka da shugabanni na gari waɗanda suke ƙarfafa ƙaunar manzon Allah cikin zukatan matasa da kuma zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yau 16 ga watan Jumada Thaniya na shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 30 ga watan Janairu na shekara ta 2021 miladiya. A tare da mu akwai manya-manyan mutane da manya-manyan malamai da shugabanni da sarakuna gaba ɗaya. Na jinjina gare su da girmamawa. Na kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira, ya ƙara ilimi, ya ƙara haƙuri, ya ƙara muku hikima da basiran tafi da mu. Mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan zato da kuma ƙarfin biyayya da kyautata zato gare ku gaba ɗaya. Sannan kuma masoya da suka halarci wannan wurin, duk wanda ya zo da wata buƙata Allah ya biya masa ita, wanda yake ta wata damuwa Ubangiji Allah ya kankare mishi ita. A makocin wannan mahalli din da aka yi marasuwa yau ko uku ba ba, duk da haka na aka samu daman a yi taro. Ubangiji Allah ya sadar da rahama ga shi mamacin da kuma kabarinsa. Ubangiji Allah ya ba da kaso mai tsoka a cikin wannan majalisi da alkhairin wannan majalisi ya zuwa ga wannan bakon guri da ya tafi, wanda dukkanmu za mu zo. Allah Ubangiji tashe shi tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da mutan gidansa tsarkaka da sabban sa ɗaukaka dan alfarman manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muna kuma roƙon Allah ya saukar da damuna mai albarka, albarkaci wannan gari, ya kuma sanya dukkan amfanoni. Matasa, Ubangiji Allah ya ƙarfafa zukatansu, ya daidaita lamarinsu da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bangare biyu ne zantuka na matakaitattu. Bangare na ɗaya, muhallin mai guri din, dan ya zamanto nima na dan tarfa wani abu dangane da wannan diya guda ɗaya tilo ta manzon Allah, wadda ta zamanto ita ce wato sararin haske da matattaran hasken manzon Allah, kuma ta zama wata iyaka na tawassuli. Mukan ce muna roƙon Allah, Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha, waye baban nata? Manzon Allah. Wa ba'aliha, wane ne ba'alin nata? Mijinta Amirul Mu'minin Ali. Wa baniha, da 'ya'yanta, wane ne 'ya'yan nata? Hassan da Hussein. To waɗannan ƙungiyoyin da malam ya warware magana a kansu a bisa nakalin da ya yi daga mai girma a Shehu Ahmadu Tijjani, Allah Ubangiji ya kara masa yarda. To ita wannan baiwar Allah din da tana da sirrori, don haka muke rufe tawassuli da ita da cewa sirrul mustada'i fiha, da kuma sirrin da aka kimshe a cikinta. Fadima salamullahi alaiha mabucin sirrori ne. To idan ka ɗauki wata aya cikin Alkur'ani mai girma nan kusa-kusa, za ta yi maka tarifi madaidaici akan lamarin Fatima salamullahi alaiha da matsayinta, wanda a cikin ayoyin Alkur'ani ga ayoyi nan zube waɗanda suke nuna darajojinta da falalolinta. A cikin hadisan manzon Allah akwai zantuttukan zube waɗanda suke nuna falalolinta da darajojinta, wanda musulmai suka ruwaito a hanyoyinsu mabambanta da kuma fassarorinsu da fahimtarsu mabambanta. Bari mai ta saɓaninmu akan yaushe ne aka haife ta. Wasu sun ce a shekara 5 kafin aiko mahaifinta manzon Allah, lokacin da yawa fati tana a shekara 28.
Sannan bayan wafatin manzo Allah yaushe ta rayu, su ma sun saba. Mabiya Ahlul Bait, mu 'yan shi'ar Ahlul Bait, muna cewa an haife ta a shekara 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya tana shekara 18, kuma ta haifi 'ya'yaye. Daga cikin 'ya'yanta akwai Hassan da Husaini, akwai kuma Zainab. Waɗannan ko su kaɗai ka ɗauka, za ka ga daurin da suka yi wa musulunci da irin gudunmuwan da suka ba musulunci. A ga wanda bai imani da imamancin ma Hassan da Husaini a matsayinsa na imamai ba, to zai ga cewa kuma suna da dauri da wato gudunmawa da hidima da suka gabatar wa musulunci, wanda zai yi wuya ka samu wanda ya gabatar da musulunci bayan manzon Allah da babansu kamar su. An yarda da cewa ma'abuta sirri ne. Da haka nan Bahaushe ma ya zaɓi idan aka yi masa tagwaye kawai sunan su ne automatic, ba buƙatar suna, sun zo da sunan Hassan da Hussein. Alhali asalin Hassan da Hussein ma ba tagwaye ba ne, wato guda ɗaya ya ba guda ɗaya shekara 1 ko wata 6, kamar yadda wasu ruwayoyi suka cewa. Amma da an haifan maka 'ya'ya, to automatic Hassan da Hussein ko baka kira su ba, al'umma za su kira maka su haka. Sannan kuma ba a yadda a bata musu rai dan suna kofi, ko ba ka ake cewa ba ne ba, suna kofi, Hassan da Hussein suna kofi. Aka fusata su a ranar gidan, abincin gidan ma ba zai tafi ba. Imanin Bahaushe nake zan faɗa. Daga ina ya samo wannan? Saboda irin yadda wayanda suka kawo mana musulunci a wannan janibin, musamman Shehu Dan Fodiyo, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, suka nuna mana kimar Hassan da Husaini da Fatima salamullahi alaihi. Wanda kuma in zaka san kimar manzon Allah da annabi da abin da aka aiko shi da shi na Alkur'ani, to dole sai kaga Fatima tana nan a cikin wannan iyakokin darajoji din, saboda tana cikin abin da ya zo na cikin Alkur'ani, tana kuma tsakiyar abin da ya zo na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu biyu kadai zan zaba, sannan sai in alakanta shi kuma da ainihin kuma abin da muke kira kai, wanda alhamdulillahi zai zamanto ana da ƙarin haske akan wanda ake da shi. Tare da a wannan gari din yana ɗaya daga cikin garuruwan da matasa suke ƙara ɗaga Rasulul Azam, shugabannin Rasulul Azam suke aiki dare da rana wurin ganin cewa wannan ƙungiya din sunanta ya je ko ina. Za ku ga ayyukansu cikin al'umma, za ku ga matasa har uniform suke a lokacin maulidi, duk farin ciki da bakin ciki da damuwa da wane ne da gina al'umma za ka gansu a ciki. Duk abin da ya damu al'umma za ka ga shi su ma ya dame su. To irin wannan al'amari din za mu zo mu faɗi ta inda muka samo shi da kuma ta inda muka shimfiɗa shi da kuma irin abubuwan da za su ci gaba da samar da nasarori a kan irin waɗannan din. Idan na ɗauki wannan sura din wanda take ayoyi guda uku ke cikinta, kuma kowannen mu a nan ya iya ta, babba da yaro, baka san ma lokacin da ka haddace suratul Kautsar ba. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhari inna shani'aka huwal abtar. To idan aka ce Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai mun baka alkausara, wurin fassara alkausar malamai sun kawo fassarori sun kai 10 wani abu daban-daban. Wasu ce shari'a ne, wasu ce Qur'anin da manzo Allah zo da shi, wasu ce wani ruwan alkausara da Allah subhanahu wata'ala ya tana zama manzon Allah, sannan kuma wasu kuma su ce Fatima Zahra salamullahi alaiha. Waɗannan dukkan su ta ɗabiƙoƙi ne na fassara wanda ba za ka iya kuskurantar da fassara ba. Dukkan kowanne ka ɗauka a ƙashin kanshi alkausara. Amma abin da ya zo bayan aya din da sababin nuzul na aya din zai gaya maka ma'anan farko na aya din me yake nufi, ma'anar farko na ayoyin wannan sura din da suke cewa inna zaina kal kautsar. Me yasa ta sauka? Ittifaqin kusan masu tafsiri ne, gwargwadon takaitaccen a muraji'ar da nake da ita, cewa wannan aya ta sauka ne a lokacin da kafiran Makka a farko farkon aiko manzon Allah kafin hijira, bayan sun buga ta nan sun ga cewa yayi nasara, sun buga ta nan sun ga cewa yayi nasara, to sai suka ce cewa to ai a yana da wabin 'ya'ya maza, saboda haka ko kuma yana da wabin 'ya'ya, an haifan masa 'ya'ya suna mutuwa, saboda 'ya'yansa duka suna ƙanana a rayuwar Makka. Wajen 'ya'ya huɗu maza a rayuwar Makka suka bar duniya, wasu ruwayoyi din ko 'ya'ya uku maza suka bar duniya duka kuma a rayuwar Makka. Babban ɗansa, ɗansa na biyu, ɗansa na uku, duk kusan sun bar duniya suna ƙanana. Saboda haka sai suka ce a ƙyale shi, ai idan ya bar duniya to ai shi kenan saƙon shi ya mutu. A al'ummar Larabawa da yadda suke raye, ‘ya'ya suna da dauri wurin ɗaga saƙonka. Kuma a cikin addinin Musulunci da ya zo bai kora nan ɗin ba.
Zaka kowane malami yana ƙoƙari ya zamanto magajinsa shine wane daga cikin 'ya'yansa. Gidan sarauta su zamanto 'ya'yan sarauta suke riƙe da mukaman da a cikin ba 'ya'yan sarauta don wayanda za su iya zama sarkin gari, zaka tarar da su iyakantattu ne a cikin gidan sarauta duk ma. Da gida kaza ne, da gida kaza, da gida kaza. Ni mutumin Zaria ne, na san gidaje kaman guda uku, guda huɗu, gidan Katsinawa, gidan Mallawa. Mun san irin yanzu wanda ya zo sarauta gidan Mallawa ne, wanda aka bashi bayan rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya masa rahama. To shi kuma kaga daga gidan Katsina, daga gidan wannan yake Sullubawa, akwai wanda suke zo daga Sullubawa, akwai wanda suke zuwa daga Katsinawa. A gida biyu ne kamar Sullubawa ko Katsinawa din. Saboda haka akwai families din da aka san sarautar daga iyakokin nan take zuwa. Sauran duk da suna da sarauta, suna da alaƙar sarauta, amma sarauta ba a gidansu take zuwa ba. Za ga an yi preserving wannan tun zamanin su Shehu. Saboda mene? Saboda kakan wannan sarkin, kakannin su suka zo ma da tutar Shehu. Mallawa su suka zo asali da tutar Shehu. Shi Malam Musa din asali shi ya zo da tutar Shehu, kuma zaka ga in ka bi silsila din zaka ga cewa daga cikin gidan Mallawa yake. So dukkan su kuma zaka ga sun yi hidimomi tare da Shehu Dan Fodiyo, wanda shi kuma shine buɗe wannan wayannan garuruwa din, kuma alfarmarsa ne muka zama musulmi. Saboda haka sarakunan mu na musulunci ne, alfarmarsa ne duk garin da ya ci da yaƙi, to wannan garin kuma yana wakilansa ne suke zuwa wannan gari da. To saboda haka nan zaka tarar da cewa gidan sarautu a sane yake, gidan malamai ma a sane yake. A maulan mu Malam Tahiru Bauchi yanzu wane ne zai gaje shi a wajen ƴaƴan da ya haifa ne ko kuwa cikin ƴaƴan da ya haifa? Malam Abubakar kuma wane ne ya gaje shi? Gidan Ala Saud su wane ne suke gadon su a yau? Masu gadon gidan mulkin Ala Saud iyalan Saud ne, saboda su Saud su suka kawo mulki din shekara 250 da suka wuce. Iyalan Kuwait, mutanen Kuwait, iyalan Saba su suka buɗe sarauta din a Kuwait, saboda haka mulki a gidansa yake. Za ka ga a Qatar haka nan, a haɗaɗɗen daular Larabawa, duk galibin ƙasashen Gulf ɗin da kake ganin su, mulkin waɗanda suka kafa su har yau ɗin nan su suke, ba kuma wanda yake daga musu tsinge ce musu danne. Saboda haka kafiran Makka da lokacin da suka faɗi wannan magana din cewa manzon Allah yana da wabin ƴaƴa ba mai daga sakonsa a cikin ƴaƴansa, to in ƴaƴansa ya je waje za a iya yin tasiri, haka suke gani. To shikenan, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da nagartattun sahabbai na kusa da shi, waɗanda aka sha wahala kuma suka sha wahala tare, waɗanda har aka suka shiga shi ba Abi Talib ma tare da shi, waɗanda saboda abin nan sadaukarwa da yanda aka haramta musu su aura ko su aurar ko su siya ko su sayar, ya zamanto sun kasance suna ci daga ganyayyakin da ba abinci ba ne. Ya zamanto bayan gidansu ya zamanto kaman bayan gidan awaki aka suke, saboda abinciccikan da suke ci ba irin abincin da ɗan adam ya saba ci ba ne. Amma a lokacin da ayar Alkur'ani ta tashi sauka, sai bata ishara zuwa ga wannan ba, da falala da ɗaukaka da girma da Allah subhanahu wataala yake bance waɗannan mutanen da shi. Da Allah subhanahu wataala ya tashi sai ce inna a'tainaka al-kawthar, ya mun baka alkawthara. Kenan ma'ana ta ɗaya nake son fayyace, ma'ana farko na wannan aya ɗin, wanda duk sauran ma'anoni na tadbiki ne, ɗabbakawa ne ga ayoyin wannan sura ɗin. Alkausara ɗin nan in za ka fayyace sai ka je gaba, fasalli li rabbika wan nahari, da duk cikin ma'anonin da malamai suka kawo da wanne fi dacewa. Fasalli li rabbika wan nahari, kai sallah zuwa ga Ubangijinka, sannan kai sukan abin suka shine nahar. Wasu suna cewa wa nahar kuma suna ce ta'akidi, wasu kuma suna cewa ta'akidi ne a sallah. Ka daga hannunka daidai daura da nahar ɗinka, daura da wuya, shine ma'anar nahar. Wa nahar ma'ana ka daga hannu na godewa Allah, shine ma'ana ta'abiri akan mabudin sallah lokacin da zaka shiga sallah takbiratul ihram. Allah mata ba ta ba iyaka wannan cikin tafsirin Mizan, duka fuskokin fassara da. To ba shine wanne ne yafi ba, shine muhimmi ba. Muhimmi a koma menene aka ce a godewa Allah subhanahu wataala ta hanyar hakika ko ta hanyar yin sallah da godewa Allah ta ma'ana abin da muke kira salatu shukuri. To ne fi dacewa da wannan alkautar da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi aƙiƙa. Wane ne ake wa aƙiƙa? Abin haihuwa ake wa aƙiƙa ko an baka teku ko an baka shari'a ko alqur'ani shine za a ce kai aƙiƙa? Don da ya haddace alqur'ani yanzu aƙiƙa yake. Amma an aka yi maka abin haihuwa ne aka ce aƙiƙa, kake yanka rago ko kake soke raƙumi inda hali a yanka sa, ko ne aka yanka yana yi. Kaga hakika kenan ya ta'allaka da haihuwa kenan. Ashe ma'anan farko zai iya nunawa cewa alkausara yana nufin Fatimatu Zahra. Idan fassaran alkausara aka ce yana da fuskoki, wanda bai ɗauki Fatimatu Zahra ita ce abin haihuwa ne alkausara ba, wannan har ba yana nufin kenan Abun hakika wato inna shani aka huwal abtar, shi kuma gaba yake ishara. Mai neman ya kawo maka sukan cewa kai baka da haihuwa ko kuma kana da wafin 'ya'ya, shine mai yankakken baya. Kenan yana ishara zuwa ga yalwatan baya. Yalwatan baya ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ishara zuwa ga Fatima Zahra, wanda ita ce za ta samar da za ta zama sababin yaduwan baya ɗinsa. A ƙarshe kuma abin da ya faru kenan. Da haka zaka tarar lokacin da aka rayu aka kawo zaman Makka, lokacin da aka ƙirƙiri Makka, wane ne ya ƙirƙiri Makka asalan? Annabi Ismail. Akwai Makka ba babu ba, amma tana sahara, babu mutane a wurin har zuwa lokacin Annabi Ismail. Akwai Ka'aba ba babu ba, amma ba ginanniya ba. Akwai alama wanda ke nuna samuwar wurin, daga sama zai yi haske. Annabawan Allah kuma daban-daban, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Nuhu, duk sun yi sallah a Ka'aba, duk sun zo nan wurin sun yi ibada. To Annabi Ibrahim shine wanda ya ɗauki ɗansa, matarsa tana da ciki, matarsa ta biyu wanda ake kiranta Hajara, ya ɗauke ta ya kai ta wannan wadin gairi zai zar'in ɗin inda bai takal atik, wato ya kai su wani wuri na wani ɗakin Allah subhanahu wata'ala, ya kai su wani kwari wanda babu shuka a ciki. A kasancewar Larabawa a lokacin al'adar su, wurin rayuwarsu, galibin abincinsu dabbobi ne da kiwo, sai zamanto inda abincin dabbobi yake nan a nan ne suke raye. To ƙabilun da suke yawo da dabbobinsu a saharan, a iyakoki cikin sahara, tun daga Yaman har zuwa ƙasar Makka, daga baya Ardul Baqaha ake kiranta, su Tuhama, su Hadramaut, duk suna yawace yawace ne, ba su da zama a guri ɗaya. Saboda idan da suka samu ruwa nan za su zauna da su da dabbobinsu, dabbobinsu su samu ruwa, su samu ciyawa, su kuma su sha daga nonon dabbobi din da su kuma yanka daga dabbobin, shine abincinsu. Naman dabban wani lokaci a busar da shi ya zama abin da suke kira da kadid, kamar wanda mutane suke cewa kilishi yana. To kilishi na sarakuna ne, kadid kuwa abinci ne wanda yake, ma'ana na ce da sarakuna ne, yana nufin na masu ƙarfi ne. Yanzu sai ka cire 1000, kuɗin da zai sai maka kilishi ba shi zai sai maka ɗanyen nama ba. To shi ko kadid dan kada ya lalace ne. Idan suka ci wanda za su ci bayan an yanka dabba, yanzu sai su busar da shi, su gyaggyara shi, sai su busar da shi, sai su ringa sa shi a ruwa suna tada shi, kuma suna ƙara dafa shi suna ci har lokacin da zai ƙare. To kafin nan kuma sun yi wani wato hanyar a preserving abinci ne da adana shi. Wata rana manzo Allah kai mutum wani ziyara, manzo Allah yana kai ziyara wurin mutane ba tare da bambancin matsayinsu ba. To shikenan sai mutumin jikin shi na tarawa. Manzo Allah yana da mabiya, yana da irtibadi da Ubangiji, shi wannan mutumin ya yi imani da haka, sai jikin shi na tara, yana ya rasa yanda zai saka shi. Manzo Allah ya ce hawwin alaik, kama kanka biya hankali, innama ana Ibnu imratin kanat ta'kulu al-qadid, ni dan wata mata ne wanda take cin busasshen nama. Take da wannan naman da ake busarwa, to ba kowa ke cin shi ba, ina son nuna matsayinsa ne. To don haka nan kaga suna yawo a wannan guraren da Allah ya sa aka kawo Hajara aje ta auren manufar tasisin Makka ne. Haka Allah ya umarci Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya sa ya hijira, kun sani a shi bai samu haihuwa da wuri ba ai ko? Saboda haka nan lokacin da ya zauna a Babila ta ƙasar Iraki, sai zama wanda ake kira Namarudu ya ishe shi sosai, ya hana sakonsa tafiya ta yanda har sai da ya hijira. To yana da mata Saratu. To ba suna son ba da kisan ba ne saboda lokaci, ya dayo hijira ya kuma dawo Palestine. To a Palestino akan hanya bayan ya dawo Palestino, Hajara ita ce kyautar da shi ɗaya daga cikin shugabannin sojoji na kodin da ake kira kwastam mu a yanzu ya bashi, saboda akwai Annabi Lut a tare da shi. Annabi Lut yana alaka da Saratu, kamar dan uwan Saratu ne. So lokacin da Annabi Ibrahim yake so a fita da ita, shi sarki ya sa an sassa masa, sarki Namarudu ya sa a bakin iyakoki, saboda yana ƙwace duk macen da yake so, duk macen da ta zama mai kyau ne zai ƙwace ta. To haka nan kwamandocin sa ma su ma suna ƙwace mata din, ko su kai masa ko kuma su surke makansu. To ita kuma Saratu Allah ya jarrabe ta da kyau. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya sa sata akwati. Da aka sa ta a cikin wani akwati, Annabi Lutu shine mai tafiya da ita. To shikenan shi zai gabace shi su fita gari.
To da suka je fita sai aka ce aka dakatar da su, sai aka ce sai sun buɗe akwati. Da yanda Annabi Lut ya lokacin ba a aiko shi ba, da yanda Annabi Lut ya yi kada a buɗe akwati ba, suka ki yadda, sai da aka buɗe sai ga dallelen mata a ciki. To ganin wannan dallelen mata, oh wato kun gudu ne ko kana so a ɗauke ta a gudu, alhali wannan ya kamata ta zama matan wani, shikenan sai wurin komanda. Annabi Ibrahim da ya zo alayhi salam, sai aka ce ai mata an tafi da ita wurin komanda. Da aka je da ita wurin komanda, Annabi Ibrahim ya zo, shikenan sai ya zama duk lokacin da zai kai hannunsa. Wannan ina ciro muku abin da na karanta a taƙaice daga Kisasul Anbiya ina Ja'far, na Sheikh Ja'far Subhani. Ina da yaƙini akan a tantancewarsa ga ruwayoyi. A cikin littattafan kissosi akwai hadisan ƙarya da suke shigowa, amma Sheikh Ja'far Subhani yana ɗaya daga cikin wanda suke da ilimin tankaɗa ruwayoyi, wato yana nan da rai har yanzu, yana da talife-talife masu yawa. Saboda haka nan nake faɗan shi ga tsawo haka tare da samun yaƙinin wannan iyakokin da nake faɗa. Saboda haka sai duk lokacin da zai bayan Annabi Ibrahim ya je wancan mutumin, sai shi kuma lokacin da yake sanya miƙa hannunsa sai hannunsa ya shanye. In ya kai hannunsa yana son ya taɓa Saratu sai hannunsa ya shanye. To shi kenan sai Annabi Ibrahim ya ce mishi, to zan roƙa maka Allah, saboda ai shi an san ko shi waye, zan roƙa maka Ubangiji na ya warkar da kai, amma ka ƙyale mun mata. Sai ce to na yadda. Sai koma ya munajati da Ubangiji, sai Allah warkar da wannan. Yana warkar da shi da ya gara ganin da ya ce kai, sai ya ƙara mika hannu, sai ko hannu ƙara shanyewa. Sai ya ce ma Annabi Ibrahim, ka yi haƙuri ka roƙa mun saboda in samu waraka, in na samu waraka sai in ba zan ƙara kula ta ba, sharadin ka da yadda da shi. Annabi Ibrahim ya ƙara koma ya roƙi Allah. Kun san mutumin Allah ne sosai, Allah kuma ya kira shi da khalilinsa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin wanda Allah yake saurin karɓan addu'ansa. Hatta annabawa duka Allah na karɓa, amma a lokuta daban-daban. Annabi Ibrahim yana addu'a yanzu Allah subhanahu wataala zai karɓa masa. Saboda haka nan ya masa addu'a, yana ƙara ya ganta sai kasa daurewa, sai ya ƙara kai hannu. Da ya kai hannu sai hannu ya ƙara shanyewa, kashi na uku. Sai ya ƙara ce ma Annabi Ibrahim, wannan shine na ƙarshe, in dai har ka roƙa Ubangijinka ba kawai zan ƙyale maka ba, insha Allah ma zan maka wani alheri. To shikenan sai ya ce masa to, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya warkar da shi. Shine sai ya bashi Hajara, ya ce to ga wannan, ita na karama, yana yar koyan ga, ya ce to ga wannan ta zama mai hidima ga Saratu. Ita kuma ita ma Allah Ubangiji ya jarabce ta da kyau, amma karama ce. Su kuma suka mallaki baiwa, to sai su mallaki yar da baiwar ta haifa. To saboda haka nan sai aka ba su, sai suka tafi, aka sallame su, suka koma Palestine. To wani shekaru da yazo, su shekaru da suka zo bayan Hajara ta girma, a wasu ruwayoyi sun ce Saratu, wasu ruwayoyi sun ce Annabi Ibrahim sai ba da shawarar me zai hana ki bani Hajara, ko kuma ita Saratu ta ce me zai hana ka gwada, tun daga shi yanzu shekaru sun nausa ba mu samu rabo ba, ko zan ba ka kuyanga ta sai ka gwada kai ka aure ta. In ka aure ta kila Allah subhanahu wataala, tunda ni ce wanda nake da matsala, duk da kai ka girma, amma ni ce aslan wanda bana haihuwa, to kai duk da shekaru sun zo maka, amma a gwada a gani chance ɗinka na samu ɗa da ita akwai. To shikenan sai Annabi Ibrahim ya yadda, ya aka yanta ta, ya aure ta. To da ya aure ta a ƙasa da shekara ɗaya, cikin wata 9 lokacin da ake ciki sai cike ba ƙasa da shekara ɗaya sai cike bayyana gab da haihuwa, saboda mutunta zuciyarta sai Allah abin da aka ɗauka kenan. To amma Allah yana tashi ajanda din da tashi duk wayannan hijirorin da komai da kaga Allah subhanahu wataala yana kaddarawa annabawa, za ka ga wannan sababin wancan ne. Ko mu ma a rayuwar mu na yau da gobe, in kaga Allah ya kaddara maka wannan abun, sai kaga sababin wannan ne, wannan sa ko mai daɗi ko mara daɗi, duk yana iya zuwa. Lanabluwannakum bil khair wa shar fitnatan, haka ne za mu jarabce ku da alkhairi da sharri duka a matsayin jarabawa. Saboda haka nan Allah dan ya girmama zuciyarta da kuma Allah Ubangiji ya umarce shi da ya ɗauke ta ya kai ta wadin gayar zar'in, sai kenan sai ya kai ta ƙasar Makka. To kenan in ka ɗauka daga Palestine zuwa ƙasar Makka, tafiyar da suka yi da yanda Annabi Ibrahim yake kai komo, dama yana zuwa wurin ibada. To amma buraka yake hawa, wannan buraka da annabawa suke hawa wanda yake kai su da sauri je su dawo. Saboda haka nan da ya je sai aje ta gurin. To dai aje ta, ce umarnin Allah ne aje ba kowa, sararin sahara, sararin subhana. To shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ce bata da cikin kuma, ko da sabon jariri wanda za ta haifa ko da ciki. Duk ruwayoyin biyu sun zo, amma a zahirin abin da ayoyin Alkur'ani wasu ayoyi suke faɗa suna nuna da jariri. To.
To ya koma gefe guda, nan ne makamin Ibrahim, inda mai aikin hajji ko da yaushe ya je farali da yayi duk lokacin da ya dawo ya tsaya inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya addu'a din, ya tsaya ya addu'a. Kun ga aikin hajji kusan raya wa'annan lamuran ne gaba ɗayan su a matsayin farilla. Safa da Marwa aikin Hajara ne, lokacin da ta haifi Isma'ila ita take kaiwa tsakanin Safa da Marwa tana neman ruwa. Wannan ne yake cewa wasu ruwayoyin suna nuna zuwan Annabi Ibrahim wani lokacin da take da ciki da Qur'ani ke magana yana da bambanci da lokacin da ya kawo ta tana da ciki, saboda lokacin da ta haihu ma baya. To saboda haka na ya ce ya basu a wuri wanda babu ruwa, inda bai cikal a wurin abin nan ɗakin Allah, ya roƙi Allah subhanahu wataala da ya azurta su daga arzikinsa, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala da ya sanya zukatan mutane afidatun na tahwi ilai, ko kuma afidatun minan nas tahwi ilaihim, kamar yadda yake a cikin Alqur'ani, wato hankulan wasu daga mutane na zuwa gare su. To cikin yardan Allah, bayan ta haihu, tsakanin Safa da Marwa tana kaiwa ita kadai na neman ruwa, saboda wuri ne babu ruwa ba shuka. Da ta haihu an ce yadda yaron yake buga kafansa, to wannan ne ya haifa dan sahara a cikin sahara, yadda yake kafansa yake kadawa, to anan ne ya dan yi rami kadan da ruwa ya fara fitowa. Wannan ruwan shine ruwan Zamzam wanda bai taba yankewa ba. A cikin wasu sarakuna ma har sun ne musu rushe, ana mai da shi rijiya a ƙara haƙa shi da sauransu, amma ruwa ne wanda yake kwarara mai kyau kuma mai daɗi a wurin da ba ruwa. Mu'jiza ce duka. Cikin takaitaccen lokaci wannan ruwan na zuwa, ba kawai ta samu wanda za ta sha ta ba yaro bane, sai tsiro kuma ya fara tsirowa. Tsiro yana tsirowa daidai lokacin kuma yana tashi, ya tsiro yanzu yana tashi a gaban ka, tsiro yana tafiya. To zaka cikin takaitaccen lokaci abinci ya samu, dabino ne suka samu abinci na samuwa da itatuwa da bishiyoyi da tsirrai, kuma sai tsuntsaye suka fara yau tsinke, saboda akwai ruwa akwai bishiyar. Su kuma waɗanda suke sahara, kabilun da suke sahara suna yawo, su ma suna gane akwai ruwa ne ta hanyar tsuntsaye. Inda tsuntsaye suke tafiya ta nan suke gane da ruwa, su ma sai suka fara yin tsinke suna tafiya gurin. Saboda sai suka je a nan wurin, sai suka fara rayuwa a wurin da dabbobinsu har zuwa ranar da ruwa zai ɗauke su tafi. Ruwa kuma sai baya ɗaukewa, sai ƙara yaɗuwa yake. Saboda haka Annabi Ibrahim yana zuwa akai akai tare da shi da ɗan shi ma bayan ya girma suka gina ɗakin Ka'aba. Duk jarabawan da aka yi wanda ya zo na cikin Alkur'ani, wanda ya gani a cikin mafarki, mafarkin annaba nau'i ne na wahayi, cewa ya yanka ɗansa, da ya zo yanka Allah ya musanya masa da kamshin azim. Menene ma'anar kamshin azim? Da wannan babu tsada ba. So muhimmi aka kirkiri garin Makka, daga nan garin Makka ta zama garin Makka. Shi yasa zuriyan Annabi Ibrahim har yau suke da alaka da garin Makka. Addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam duk ana komawa da al'umma. Har ma a cikin Alkur'ani akwai wanda yake cewa shine wanda ya kira musulmai. Salatul Ibrahimiyya ita ce take cikin mafificin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ake aje ta a matsayin misalin da ake ɗauka duk wani salati da za a yi shi, za a yi shi akan shakalinta. Shine asasin farko na salati, salatin Ibrahimiyya. To saboda haka raya aikin haji farali ne daga cikin faralai ga wanda ke da iko. Zaka ga raya al'amuran Annabi Ibrahim da Hajara da Annabi Ismail. Tare da Annabi Ibrahim bayan an haifi Ismail an haifan masa Isa, haka kuma Saratu kuma ana haihuwan annabi abin nan Annabi Ismail, ita kuma sai ta samu ciki a Falastinu, sai kuma ta haifi Isa haka. Isa haka shi kuma ya tashi a Falastinu, shine jinin Yahudawa, ma'ana Yahudawa wurin shi suke koma, Larabawa kuma wurin Ismaila, saboda shi ya dinga haihuwan wanda za su haifi musamman a garin Makka, tare da Larabawan Yaman wanda suka zo rayu tare da su, saboda mutum na buƙatar mutane. Annasu linnasi min badawin wa min hadarin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamin, in ji mawaki, mutane na mutane ne. To haka na azaro. To wannan mukamin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya adana shi a zuriyar Annabi Ibrahim, shine har lokacin Abdul Muttalib kuma shi ma jinin Annabi Ibrahim ne. Sarautar Maka kullum tana hannunsu ne. Da haka lokacin da ke cewa da amul fili da za a haifa Annabi Muhammadu da Abraha ya zo rushe ɗakin Ka'aba, Abdul Muttalibi shine wanda ya tafi, shine shugaban Makka da ya je ga Abraha. Kuma wasu al'amura da Allah subhanahu wataala ya sanya su shari'a ne a cikin addinin Annabi Muhammadu, zaka tarar da su asasin su Abdul Muttalibi. To saboda haka nan kaga kenan Annabi Muhammadu da Fatimatu Zahra duk suna da alaka da wane? Da Annabi Ibrahim. A ƙarshe kenan za ga Hassan da Hussein suna da alaka da wane? Da Annabi Ibrahim. Kenan ashe al'amarin ya wuce kawai na iyaka jini ya riga ya haifa. A akwai wani irtibadi kuma na sako, akwai irtibadi na tarihi, akwai irtibadi na wurin aji amana. Wala Allah yana ɗaya daga cikin abin da malam ya mana ishara a nan wurin dangane da wannan mukamin na musamman wanda manzo Allah ya ce suna darajar sa aljanna, daga cikin littafin Sharhul Hamziya. So kaga kenan Inna shani aka, wanda yake cewa kai baka da yankakken baya, Allah bai ce masa a ai Allah subhanahu ai kana da sahabbanka, ai kana da abokananka, ai kana da nakusa tare da nagartattun mutane ne, mumine ne, ai kana da al'umma wanda suke mafi alkhairin al'umma. A'a, sai Allah subhanahu wataala ya ce masa inna a'tainaka al-kautsar, mun baka al-kautsar. Wasu malamai suka ce ma'ana inna ja'alnaka kasiran kasarnaka, ma'ana mun sanya ka mai yawa, mun yawaita ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bari ga muku wani abu ga wanda ke karanta tarihi ya take ke zai ga babu wanda aka bi zuriyarsa ana daddatse su bayan shi kamar yadda aka daddatse zuriyar manzo Allah. Wannan haka yake a tarihi, tarihin mu ne, ko mun ki ko mun so haka yake. Zuriyar manzon Allah su ne aka dinga bi aka na daddatse su. Zuriyar manzon Allah su ne da ka dangana kanka da 'ya'yan annabi a cikin tarihin al'ummar annabi Muhammadu, da ka dangana 'ya'yanka ga 'ya'yan annabi gara ka dangana kanka da Yahudu ko Nasara, ya fi maka sauƙi. Yau abin da muka gada kenan. Da zaran ka ce malam ya karanta mana zancen Imam Shafi, Imam Shafi babu masifar da bai shiga ba saboda wannan irin wannan maganganun da wannan mataki da ya ɗauka na sauƙaƙawa da kuma nuna nau'i na wula'a, nau'i na wula'a. Argument din mu wula'ar Imam Shafi'i ma ba irin wula'a bace irin na Salman al-Farisi, ba wula'a bace irin na Abu Zar al-Ghifari, ba wula'a bace irin na Miqdad, ba wula'a bace irin na Ammar bin Yasir, wayanda su sun yi fana'i suna ɗaukan saƙonni ne daga gidan Fatima. Har lokacin da aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Fatima Zahra salamullahi alaiha, su koma gidan Fatima su kai, kuma goyon Fatima su kai. Irin waɗannan to wula, amma Imam Shafi'i ma ba irin wannan ba ne. Dan kankanin wula idan ka nuna, kankanin ƙauna idan ka nuna, sai zama tashin hankali. Daga ce kaga shehunan ɗariƙa sun ɗora mutanen su so kuma akan su ƙaunaci ƴaƴan manzon Allah, su ƙaunaci Fatima. Daga za ka ga shehunan ɗariƙa a ko ina zaka same su, ai ana cewa da shi an ci da ɗariƙa, zaka ga suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Saboda mene? Saboda Ahlul Baiti sun riga sun haɗa su. Kaunar Ahlul Baiti, wula'ar Ahlul Baiti, son Ahlul Baiti, nau'in bin Ahlul Baiti, kowa da irin yadda yake fahimta, kowa da irin yadda yake, kuma kowa wannan sai ya hidimta masa a ranar lahira. Saboda mene? Saboda Annabi Muhammadu ake yin haka da kuma irin tibadi da addini ake. A ƙarshe nake cewa saƙon da Fatima take ɗauke da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ta da ita yawaita manzon Allah, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhari inna shani aka mai muzanta ka da cewa kana da yankakken baya, huwal aftar, shine wanda yake mai yankakken baya. Saboda haka ba za ka iya zuwa yau ka nuna ɗaya daga cikin zuriyarsa ba, amma ga zuriyoyin manzon Allah na ko ina ana girmama su. Ko ina kaga an ce maka jikokin manzon Allah suna nan, ko da na da'awa ne, ba a da tabbas a kansu, zaka ga nau'i na kaskantar da kai, mutane suna kaskantar da kai da girmamawa ga albarkacin Annabi Muhammad. Malam ya yi mana ishara mai kyau cewa mene, cewa ko kai wane ne kuma a gabas da yamma na duniya, kudu da arewa na duniyan nan, mafitar rana da mafaɗarta, ko a wani lungu na duniya kake da alaka da manzon Allah, ba za ka samu alaka da manzon Allah ba sai ta hanyar waɗannan, sai ta hanyar Fatima Zahra. Haka ne ko ba haka? Sai ta hanyar Fatima. Ka gaya min mutumin da zai zama yana da jini da manzon Allah ba ta hanyar Fatima ba. Ka ga ma'ana ina da yana kalkafar ta bai wanda Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take buƙatar irin manzon Allah ya gode wa Allah ta hanyar yin sallah. Shine mene? Shine Allah subhanahu wataala ya bashi irin Fatima wadda ta zamanto mai wannan daraja din. So idan ko Fatima haka ta kai, to ashe Fatima mai sako ce. Babu mamaki mu ji manzon Allah yana cewa Fatima tubilatun minni, Fatima tsoka ce daga jikina, daga gare ni. Duk abin da ya dadda ita ya dadda ni, duk abin da ya fusata ta ya fusata ni. Kana ganin cewa akwai wani abu wanda yake saba wa Allah da zai daɗaɗa wa annabi? Ko kana ganin akwai wani abu da zai zamanto kuma ya daɗaɗa wa Allah alhali kuma ya ɓata wa annabi? Annabi masumi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba kawai nudukin magana ba ya zo cikin kwakwalwarsa ma babu wani abu da zai zo cikin kwakwalwarsa wanda yake da saban Allah ne. Bai taɓa saba wa Allah ba, saboda shi ne wanda yake zazzaga shari'a, shi ne wanda hatta annabawan Allah a ranar lahira sai ya yi musu shaida, sannan bayan su kuma sun yi ma al'ummansu shaida, sai ya yi musu shaida a gaban Allah, sannan za ka bayi kan al'ummansu. Annabi Muhammad, bayan da za a aikace akwai wani aiki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta tarkul aula wanda yana halatta ga sauran annabawa, hatta tarkul aula Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ganin shi da haka. To a daidai lokacin da annabi yake da darajar nan, sannan ya zama ga wata ƴa ƙwaya ɗaya wanda ita kaɗai ya bari, sannan kuma yake faɗin cewa tsoka ce daga gare ni, duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni.
Ko duk abin da ya bata mata rai ya bata mata rai, duk abin da ya dadda ita ya dadda ni. Wace irin mu'amala za ka yi da wannan Fatima? Nan Fatima mu'amalolin mu sa iya bambanta akan Fatima salamullahi alaiha, ma iya ɗaukan Fatima da matakai mabambanta, amma dole ya zamanto girmamawa ne da mutuntawa. Duk mutanen da suka ɗora a al'ummunsu ko suka ɗora tafiyunsu akan ganin Fatima wata ya karama, a Fatima wadda ba ta da wani ambato, Fatima akwai wanda suka fita fifiko bayan manzon Allah ya ce shugaban matan duniya ne na farko da na ƙarshe, shugaban matan gidan aljanna ne. Duk me ake a duniya nan ba aljannan ake nema ba ne? Me ya amfanin duniya idan ya zama to aljanna ba a samu amincin ta ba? To aka ce ko da shugabar matan aljanna ne, to ne irin mukami za ka bata, wani irin matsayi za ka bata? Sannan abin da Fatima ta ambata ko kuma abin da Fatima ta bari da irin karantarwar da ta yi da wayanda lokaci ba zai bari ba, saboda ai za in ka kalli Hassan da Hussein, duk abin da ka gani a gare su da sadaukarwansu da haƙurinsu da iliminsu da zuhudinsu da fahimtarsu, daga ina suka gado? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka gada daga gurin shi gangaro ta wurin Fatima ne. Ai Fatima da Ali alaihi salam su ne iyayensu, har Allah yana saukar da aya yana yaban su, ayoyi kan Hassan da Hussein. To ya taba cewa Hassan salamullahi alaihi, Imam Hassan alaihi salam yana cewa taran na ga mahaifiyata Fatima tana sallah a mihrabin ta na sallah, tana da mihrabin sallah, a mihrabin ta na sallah da daddare ta yi sujjada a ƙarshen dare, tana roƙon Allah da addu'o'i ga mutane daban-daban. Tana cewa ya Allah, tana daga murya, ya Allah wance tana da buƙata ka biya mata, ya Allah wane ya yi tafiya ka dawo da shi lafiya, ya Allah wane ya rasu ka ji kansa, ya Allah wane kaza ka, matsaloli daban-daban. Yace har sai da asubahi ya nemi dagowa tukuna. Fatima tana sujjada bata ambaci buƙatar kashin kanta ƙwaya ɗaya ba. Yace ina gefe ina kallon ta, bayan ta gama nake cewa ya umma, ya mahaifiyata, ya ce gaba ɗaya baki fita buƙata naki ba. Take cewa ya waladi, addaru amin aljaru thumma addaru. Kullum a rayuwa ka ɗauki wannan makoci kafin gida. So irin wannan makarantar da muka je muka koyo, tambayar da nake son in yi linkin din shi yanzu ga abin da aka umarce ni ya zama maudu'i na dangane da tafiyar mu a taƙaice ne, shine yan uwa, kowa yau shekara 1400 ne aka aiko baban Fatima da sako. Zamuna daban-daban sun shaida abubuwa daban-daban a tarihi, muna karantawa bakin gwargwadon abin da Allah ya so. Mun ga inda ɗaukar musulunci ya koma Spain, Spain ta Turai. Yau kuna ganin Spain yadda an ci ta da yaƙi ta koma wani abu daban, amma mutanen Spain na yau kakanninsu shugabannin musulmi ne, malaman musulmi. Ko risalar nan da aka rubuta da muke karanta ta nan, mutumin Kirawa ne ya rubuta, haka ne ko ba haka ba? To Kirawa na ina take? A ƙasar Spain ne. Bukhari da ake zancen shi, a ina Bukhara take? A Russia take, Rasha. Banda hidimar da Farisawa suka yi, Abu Dauda Kazwini, Kazwini a ina yake? Farisa ne. Muslim ne Shaburi, ne Shaburi a ina yake? Ne Shampur ne. Amma saboda babu a Farisanci, mun zauna a Iran, malam ma zauna a Iran, Malam Umar ya taba zuwa. Ne Shampur din cibiyar sunna kenan a Iran, cibiyar sunna nan ne inda har ila yau, har yau ɗin nan idan ka je zaka ga akwai masallacin farko a wurin a nan Shampur, ko kuma ba masallacin farko, akwai wani masallaci wanda ya saura nake son ce yana nan har yanzu kimanin shekara 500, akwai masallacin shekara 500 ni Shampur su ake kiran shi, yaran Farisanci ne. Ina jin yaran a duk da ya ɗan fara bacewa saboda shekaru da na baro, amma duk mun koyi yaran. Saboda ne Shampur lardi ne a Iran. Muslim mutumin nan ne, haka nan Hakim mutumin nan ne. Za ka tara wayannan manya-manyan malaman, Abu Hanifa ba Farise ne. To za ka tarar da cewa an samu lokacin da aka yi hidimomi, malamai musulunci ya ta shiga kuku tsanan, aka riƙe mukaman musulunci wanda ya ƙare a Turkiya, Usmaniyawa a Turkiya ya ƙare, ba su da halifofin ƙarshe ba, daga nan aka ci su da yaƙi, zance gama. To ɗan uwa, wai gidan manzan Allah an yi mazhabobin furu'a daban-daban, an yi mazhabobin aƙida daban-daban, an yi mazhabobin tarihi daban-daban, kowa da irin hangensa. Wani sai assasa wani abu wanda almajiransa za su tafi akai su kira su ɗora mutane akai ya daɗe ana yi, har zuwa lokacin Ibn Taymiyyah a karnonin tsakiya, har zuwa lokacin su Ibn Abdul Wahhab, a lokacin Shehu Dan Fodiyo aka yi, sun haɗa lokaci guda. Shi dai yana nan ɓangaren Sokoto, shi kuma Muhammad bin Abdul Wahhab yana A Saudiya suka kirkira abin da ake kira da Wahabiyya ko kuma Salafiya ko duk abin da zaka kira ka kira, wanda gashi nan har yau muna ganin shi. Suna kuma da awar musulunci su ma da irin tunaninsu da karantarwarsu. Ɗaya daga cikin karantarwarsu shine duk abin da aka yanka a lokacin maulidin Allah, maulidin manzon Allah, ba za a ci ba, ya zama mushe. Duk abin da ka yanka shi dan maulidin manzon Allah ne na yawan annabi, ba za a ci ba. Ba kida ba ne yanzu sun ce watan bakin ciki ne ma ba na farin ciki ba, haka ba ne? Mu kuma gashi mu a nan muna ma hawa ne, muna sake kaya, muna wane ne, muna fatan Allah ya ƙara bunƙasa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi. To saboda haka kowa ya zama yana da mazhaba, kowa ya zama yana da tashi fassarar addini. A gidan manzon Allah ne babu fassarar addini? Yani manzon Allah ya zama hasken da ya ratsa ko ina, amma gidan shi bai iya ratsa shi ba. A 'ya'yan shi yanzu ba su da mazhaba. Muna da mazhabar Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya da sauransu. Alhamdulillah, duk arzikin musulunci ne, fahimta ne, ba san zuciya ba ne ya haifar da su. To su kuma a cikin gidan manzon Allah babu. To akwai malamin Maliki, malamin Abu Hanifa, wanda shine farkon shugaban mazhabar ga yana yake, Imam Ja'far Sadiq. Imam Ja'far Sadiq ɗin nan shine dan wa dan Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir ɗanwa shi kuma shine wanda har manzon Allah ya ga ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari lokacin da yake ambatan sunayensu, ya zo kansa ya ce, "Ya Jabir, za ka yi lokaci ka riske shi, ka isar da gaisuwa na zuwa gare shi." Jabir har ya makance saboda tsawon rai. Imam al-Baqir yana ba da karatu a masallacin manzon Allah. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya zo, ya tashi tsaye, girmama shi daga inda yake, ya zaunar da shi, ya miƙe shi kuma ya sumbaci goshin shi, ya ce, "Sako daga manzon ka yana gaishe, daga annabi kakanka yana gaishe ka." Sai da ya isar da wannan saƙon. So wanda ya karantar da Imam Maliki bai da mazhaba, bai da nashi tunanin? Wanda ya karantar da Abu Hanifa bai da mazhaba, bai da nashi tunanin? Ƴaƴan gidan manzon Allah ba su da mazhaba, ba su da nasu tunanin, ko siyasa ta yi ta'asa? Aha, wa ga maka masu siyasa? Ba muna kallo yau ba? Ba muna kallon abin da yake a mai da gaskiya? Idan muna alhamdulillah ga su sarakuna a 'yan tsiraru ne na garuruwan da suke karfa maulidi, ga shi garin Katagum na ciki. Ka duba yadda maulidi yake samun albarka da ɗaukaka saboda albarkacin sarakuna. Idan suka daidaita, to al'umma duka za ta fi, saboda annasu ala dini muluki. Amma kuma aksar a zama a baya da aka yi, sai zama sarakuna ne na duniya kawai. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Ba Qur'ani ne ya faɗa haka ba? Cewa muluk wannan suna cewa al-muhimmu fi quwwatil juz'iyya, bai ce kullal muluk, bai ce ba'dul muluk, bai ce jami'al muluk da sauransu, bai kayyade ba, bai rufe ba. Saboda haka nan idan aka faɗi, aka ce sarakuna in suka yi kaza, ko aka ce suwa na 'yan kasuwa in suka yi kaza, ko malamai in suka yi kaza, ana nufin juzu'in su. Amma wani lokacin ana ɗauke, ana tabbatar da surul qadiyya ne saboda a faɗi duka ake nufi ko rankar ake nufi. Wani lokacin haka ake. Kuma idan galibi ya zama to haka suke yi, sai a bar abin nan dan ƙwaƙwalwa ta tafi zuwa a galabiya din. Saboda haka innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Menene wayannan masu sarauta su suka shiga garuruwa sai su lalata garuruwa din, wa ja'alu a'izzata ahliha, sai su sanya mafiya daukakan al'umma din sai su zama azilla, kaskantattu. To abin da ya faru kenan, dan Qur'ani ya ce mana kazalika yaf'alu, haka suke aikata. Saboda haka abin da ya faru a tarihi kenan, aka juya mizani gaba ɗaya. In ka karanta Muwatta Malik ko tarwayan Nafi'u da muke da ita a wannan janibin namu ta hanyar Suyudiyo da ya shafi Tanwirul Hawaliki, za ka ga hadisan Imam al-Baqir, Imam Sadiq, mun ya tashi ambatansu da alkhairi yake ambatansu. Ko Shehu Dahir Bauchi, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya, ya kara tsauransa, idan yana ka lokacin da yake karanta Muwadda, da ya zo hadisin Ahlul Bait sai yake da shi da ambata. Da hadisi ya kare da Muhammad al-Baqir ko Ja'far Sadiq, sai ce to wannan hadisin gidan manzo, sai kaji an kwantar da murya saboda a nuna ma masu sauraro darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. So gidan manzon Allah mazhabar Ja'fariya na take, mazhabar Imam Bakir na yake, wanda yake hadisi ne ya ruwaito daga babansa, daga kakansa, daga Jabra'ilu, daga manzon Allah, daga Jabra'ilu, daga Bari ta'ala, hadisin su kenan. Saboda haka mu sai muka je muka sha daga gurin su. Na ce mun sha, ina nufin tafiyar mu gaba ɗaya, ba na nufin ni kaina. Saboda haka sai muka je muka sha daga mene? Daga marmaran waɗannan ɗin. A nan aka haife mu, a nan muka tashi, a nan muka yi mukaddimat na karatuttuka. Wanda suka haife mu yan sunna ne. Mahaifina dan Izala ne, mahaifiyata ya tsarika shi, duk da ba su zauna tare ba. Saboda haka dan kakanni na dukan su yan dariƙa ne.
Yayyin su da kannan su wanda na san su yan dariƙa ne. Kannan babana, kannan mahaifina daga baya sun zama yan izala. A tsakanin yan izala da yan dariƙa na ce gidanmu gidan izala ne yanzu. Saboda haka nan wannan zai iya fassara maka abubuwa da yawa. Idan na tafi wurin mahaifiyata ta kansa a bani rubutu, a bani addu'o'i, kullum kukanta da hawaye. Ina ƙarami har na girma, lokacin da na zo na bar izala, a kullum ta cike abu ɗaya nake roƙon maka Allah, Allah raba ka da izala. Ranan da Allah subhanahu wataala ya rawanta ce Allah ya mun komai a duniya. Na raba dama kuma ni transition ne, wato tashin gida ne na wannan ba ina mutunta wasu daga cikin masu mutunta mutane a cikin izala. Bana da matsala dan ka zaba ma kanka abin da ka zaba ma gida lahira kuma wannan ayi hisabi. Amma dai ina nuna muku background ne, ba mun tashi ba ne a shi'anci, amma sai muka je makarantar shi'a din, sai muka ga yadda malaman suke mu'amala, sai muka shawo daga can, daga can sai muka da yadda za mu rayu, da yadda za mu yi fiqhu, da yadda za mu yi aqida, da yadda za mu samu, za mu fahimci rayuwa, da yadda za mu yi mu'amala da mutane. Duk abin da kuka ga muna yi, wanda kuke ganin jama'a da daga yaransu da manyansu a garin Katagum suna muku, wanda suka koya daga gare mu suna aiwatarwa, kuna yaban su akan haka nan, na girmama masu girma, na mutuntawa, na dawo da hankula zuwa ga bin iyaye da kyautatawa iyaye da darajta iyaye da darajta manya da darajta shugabanni, da duk waɗannan shine abin da muka koya daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Rasulul Azam a fassara ne na ƙoƙarin fassara abin da suka fahimta daga Ahlul Bait ne alaihi salam, kuma mun kakkaranta waɗannan al'amura ne da musawiyat daban-daban. Ko maganganun da malam ya zo muku a nan wannan to juzu'in karantar Rasulul Azam, tafiyar Rasulul Azam haka take, karantar da mutane, wayar da kan mutane, fahimta abin. Muna da namu fahimta din da muke saɓani a nan, amma muna saɓani a tsakanin yan sunna, suna saɓani a tsakanin su, saɓani a fiqh, saɓani a aqida, saɓani a tafarki, saɓani a tarihi, saɓani a ɗabi'antaccen abu ne ku saɓani, amma ku manajin saɓani shine mai. Don haka nan abin da zai wanzar da zaman lafiya a cikin al'ummar nan shine mu zamanto abu ɗaya, mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan kuma duk lokacin da wata fahimta ta bayyana daga wani mutum wadda muke ganin muna da mulahaza a wannan fahimta din, ko mu kira shi mu zauna mu tattauna tare da shi, ko kuma a wannan shine kai mablaginka na ilimi, shine mablagin shi na ilimi. Babu wanda yake addini, kamar da malai kan faɗa da yawa, babu wanda yake addini don ya shiga wuta, ko akwai? Duk fatan mu shiga aljanna mu tsira wurin Allah. Addini haka Allah ya sanya shi don ya zama sababin tsiran mutane. Saboda haka nan muna godiya ga Allah da ya zamanto mun samu zukata a wannan garin, kuma jin daɗin da kuke na mabiya Rasulul Azam, na matasa, na yara, na manya, to dukkan wannan albarkacin abin da aka koya daga makarantar Ahlul Bait ne, daga gidan manzon Allah ne, daga ƴaƴan manzon Allah, mazhabin gidansu shi muke. Da haka nan mun koyi mutunta sarakuna, mun koyi mutunta malamai, mun koyi mutunta iyaye, mun koyi mutunta manya, duk mun koyi wannan. Duk lokacin da wani zai zo ce shi dan shi'a ne amma yana da sabanin wannan, to muka gyara masa, mu ce to a lallai kam tafiyar nan ba ta shi'a ba ne, ko da ko kai kana ganin kai dan shi'a ne, saboda qalatul a'rabu amanna. Ai wasu su sun ce manzo Allah sun yi imani ko daga kauye, larabawan kauye suka ce amanna. Mai alqur'ani ya ce manzo Allah ya ga musu a'a, ka ce ku ce aslamna kawai, ko kuma musulunta ne. Musulunci mataki ne, daga nan ana iya zuwa imani, in ka saura nan kuma sai ka saura musulmi. So ga yan uwa nan amana a hannun ku sarakuna, ga yan uwa nan amana a hannun ku malamai, ga yan uwa nan amana a hannun ku jama'ar gari, masoya manzan Allah, masu maulidin manzan Allah suna shiga tare da ku a cikin mauludoji, suna faɗi tashi tare da ku. Saboda haka nan amanar Allah, amanar manzan Allah, amanar Ahlul Bait ne a hannunku. A tunaninsu da yadda suke, kamar yadda kowa ba masumi ba ne, za a iya samun tuntuban kafa a nan ko can, za a iya samun tuntuban kafa a nan ko can. Duk wanda ya tuntuban kafa na shi ne. Amma abin da ya zamanto addinin mu ya karantar da mu, mazhaban mu ta karantar da mu na girmama mutane, na girmama shugabannin mutane da sauransu. To wannan shine muka koya, kuma shi muke koyarwa, kuma shi za mu ci gaba da koyarwa. Don haka nan muna roƙo Allah subhanahu wataala ya wanzar da zaman lafiya a cikin al'ummar mu gaba ɗaya, ya kuma tabbatar mana da fahimtar juna tsakani gaba ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya sakanka muku da alkhairi da wannan kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan sauraro. Tare da ɗan ƙaramin almajiri ne yake muku magana, a iyaka na sakatare janar, ni ba shehi ba ne, ni ɗaya daga cikin almajirai ne masu ƙoƙarin sani ne daga malamai. Ni ma ina zuwa ne in zauna, ni ma in ƙaru, sai dai ina taimakawa wurin administrating na harkar mu'assasa, wani lokaci kuma kan kamba irin na zamani hiya an zaya mu ma wani lokacin.
Akan ce mana mu yi magana don mun taɓa saba yin magana a wani lokaci da lalura ta haifar. Muna roƙo Allah ya tayar da a matasan da za su zo su hutashe mu daga irin wayannan wahalhalu din na faɗi tashi da kuma al'amura wayanda suke masu tsanani ne, wanda nau'in wa'azi da kira da sanarwa yake haifarwa. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka, ya saka muku da alkhairi, kuma ya sauka da albarka da ci gaba a wannan gari, ya kuma sakan kawa shugabanmu da wakilin sarki da alkhairi da wannan kyakkyawan sauraro, ya sakan kawa malamanmu da shugabanninmu masu hidimta manzon Allah da bawa yara matasa musalsali kyawawa kamar yadda mai gabatarwa ya sanar. To Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa kan haka nan dan alfarman manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
وأيتم فرجهم. الشيخ.